Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma a filin na wasa mai kama da faɗa damben gargajiya da muke kawo muku. Kuma a yanzu haka ina tare da sarkin damben ƙwaro daga ɓangaren arewa, wanda na je in cewa za ƙwaro aure. Na ji an ce ƙwaro ya buge yan dambe da yawa. Kullum ina ganin shi a media, wannan ya tambaye shi, ina so in ji abin da gaske ne ko ƙarya ne. Amma zan fara da gaisuwa ga masoyan ƙwaro. Ƙwaro, kalli cikin nan, ka kalli, ka ce ka gaida yan kallon, kuma ka buɗe baki ka nuna kai ɗan damben ne, kalli ka gaishe su.
Yan kallo, ina jin shirin su.
Yawa.
Da yawa da yawa.
Yawa, to ka ga musu cikakken sunanka.
Ni suna na Ɗahiru.
Yawa.
To.
Amma a gidan ake ce maka?
A gidan nan dai ana ce min ƙwaro.
Yawa, me yasa ka saba ƙwaro?
Saboda iya dambe.
Saboda ƙwarewa a dambe. Ka yi tun yaushe ka fara dambe, ƙwaro?
Tun lokacin Abacha nake kan dambe.
Kai, cikin manyan manyan yan damben nan, da waye da waye ƙwaro ya dambe? Manyan manyan yan dambe su waye su waye?
Su Garkuwar Cindo.
Ɗaya.
Su ɗan Shagabi.
Biyu.
Su ɗan Sharif.
Uku.
Su Shagon Bahagon Sarka.
Hudu.
Su Abban Kudawa.
Biyar.
Su na Dada.
Shida.
Su Bahagon Ɗan Sama'ila.
Bakwai.
Su wannan. Su ɗan Shagabi.
Takwas.
Su wannan. Su Bonus.
Duk ka dambe da su? Wa ka buge daga cikin waɗannan? Ka buɗe baki saboda kawai ne ce ƙwaro jikin gaban shi ya faɗi. Da wa ka buge? Eh, ka kallon wa ka buge?
Na buge Bonus. Na buge wannan Mabu. Na buge wannan Shagon Tanko. Na buge Shagon Bulko Goma. Na buge Shagon Bahagon Sarka. Na buge Abban Kudawa. Na mun yi dambe da Bahagon Ɗan Sama'ila na shi ma na buge shi. Mun yi dambe da Bahagon Ɗan Kanawa. Shi ma na buge shi.
An ce ka yi buge Garkuwar Cindo ba?
Eh, na buge shi.
A ina ka buge shi?
Makera.
An ba da kisan?
Eh.
Ka ce ka samu kuɗi a wannan rana.
Gaban baba ba kusan.
Amma an ce ƙwaro in kana dambe kai kake da kai kaɗai kake da wata kalar dambe. In mutum ya gagare kana sa duka kuma ka sa kafa kwashe shi.
Eh, saboda in ka gani in mutum ya manta yana gani. Da na kai na bugu. Shi ne saurin faɗuwa. Shi ne nake da na sa ƙafa ta haka. To da na kallon ƙafa. Da na ga ba ka kallon ƙafa shi kenan.
Yawwa, ka san cewa.
In kenan na sace ka.
Oce, shi kwashewa da kake yi din, mutum in ya gagare ka ne ka ga ne baka matsala, ko kuma a'a shi kai kana ganin a dambe wannan an yarda shi a dambe?
Ita dambe an yarda da ka zura ƙafa. In ka zura ƙafa. Ka zura in kana mutum yana manta wani ya tsafi.
A na fahimta. To amma ba ganin kamar kai kaɗai kake irin wannan dambe?
Ni kaɗai yake yi.
Me yasa zama kai kaɗai kake yi? Kai kaɗai Allah ya hore wannan basiran?
Ni kaɗai Allah ya hore wannan basira.
Ka taɓa kallon lagada a damben lagada?
Eh.
Ka ga yadda lagada ke yi?
Eh, na ga.
Me bambancin damben ga da na lagada?
Lagada shi haka yake. Kawowa yake. Shi ya kawo haɗewa yake.
Yawwa, da ko baka bari a haɗe.
Ni kuma ka san ni gwagwa tana riƙe mutum. Ni gwagwa ta ka san kana iya kawo bugun ka.
Ai ba su na dini ba.
Haka a nan kana iya ɗaga hannu ka kawo bugu ka ɗauke.
Ba ka buga dambe, an taɓa buge ka a dambe?
Eh.
Waye taɓa buge ka a dambe wanda ya dame ka, wanda yake ya tafi jin haushin?
Eh, Bahagon Ɗan Sama'ila. Bahagon Ɗan Sama'ila.
A ina?
Tsohuwar area.
Ya buge ka?
Ni kuma na buge shi Katsina.
Wani irin kisa ya maka su da kai? An taɓa buge ka zuwa shi?
Na taɓa buge.
Bari in ji wani ɗan dambe ne wanda za a ce ya koya ƙwaro dambe, wanda a ce wajen shi ƙwaro ya koyi dambe, akwai shi, waye ne?
A yanzu ne wanda ya koya min dambe gaskiya ya rasu.
Waye ne?
Ɗan mutum nan ko kuɗa.
Shi ya koya ma dambe kuma ya rasu. Ka taɓa jin ana ta ziga Mai Takwasara ana cewa shi ne a gurin mahaɗa, ka taɓa ƙoƙarin ko taɓa wasa ko dambe da shi, ka taɓa turo shi dambe?
An yi taɓa ka haɗa mu amma ba mu ba ma yawa.
Me yasa? Kunya shi kake ji ko kuma?
A'a.
Gargajiya kake?
Shi yana ganin girma na. Ni kuma na gaban shi ne muka yi dambe da garkuwar. Da garkuwar da gaba ne muka yi dambe.
Ka buge Garkuwar Cindo. To yanzu Garkuwar Cindo a gidan nan za ka cewa ƙwaro za ka iya za ka ɗan tare shi ma in ya baka dambe?
To garkuwa har yanzu irin da ya gani ne ce ba zai ba.
So ya riga ya rotse kenan.
To mu dambe, mu gaskiya mu dambe, wallahi mu dambe sai dai mu faɗa wa mutane. Ni in dai ka ga ya bani dambe, wallahi yana tsoro. Yana tsoro kan na ƙara mu.
Bai taɓa ka washe.
Bai taɓa riƙe ni ba, yana tsoro kan na ƙara mai. Ai ita dambe zuciya ce. To ni kuma ba haka nake dambe na ba.
An ce ƙwaro zai aure yanzu.
Eh, zan yi aure.
Yaushe ne za ka yi auren? Yaushe ne auren naka? Sannan kuma a ina aka kwana?
Eh?
Ina aka kwana magana auren? Tana nan ko kuma a'a?
Tana nan.
Yaushe ne auren?
Za a yi watan Satumba za a yi.
Wani Satumba mai na shekara mai zuwa?
A'a. Wannan kwanan nan za Kwanan nan za a yi.
Satumba an mutu Satumba. To wani ka isa kwana yanzu, bari mu tambaye ila ka mutu.
Sai na koma gida.
Za a gaya ma kwanakin. To bari za ka gaya wa jamawa dangane da gayyatar wannan ɗaurin auren da kuma taimakon za su kawo, saboda ai ka fitar da arewatawa kunya ko jamawa ka musu ƙoƙari. Wani kira za ka gare su, kalle su, ga su ne su ne kallon ka yanzu, me za ka gaya musu?
To ni ne ina muku godiya. Misalin auren da zan yi. Dama na jima ina faɗa. Kawo na ce in faɗa masu gidaje na. Aure ba mu. An ce na ɗan samo wani abu in zo in haɗa kawo na yi mun.
Eh, ma auren.
Neman aure.
Yanzu kana kiran jamawa kenan a haɗa wa ƙwaro yadda za a yi a samu wannan ka kai gida kai ma a ba auren auren. To jamawa gare ku fa, saboda ƙwaro abin da ake jira kenan yanzu ya ɗan kawo wani abu saboda irin ƙoƙarin da yi. Yanzu ina so ka buge ƙwaro, zan tabbatar ya buge wani saboda ina har ajo a sama ka. Da kake so ka buga?
Ni gura ma na wannan shagon ɗan lafi nake.
Kake so ka buga da shi? Shagon ɗan ladi gare ka, ƙwaro na nan jiran ka. In ya gama ina ga da kai ne za a kula in kai aure za ka ci gaba da muku ƙoƙari na.
To aure ai ina da mata, ba zan yi dambe ba.
Ka shiga, ka riga ka tsaya, yanzu za ka koma sana'a kenan.
Sana'a.
Masu kallon mu, da wata za a tallafa wa ƙwaro jaba, wato jamawa, a zo a fita kunyar ƙwaro, saboda ƙwaro ya fitar da kunya, kuma irin wannan manyan manyan 'yan damben da ya ci ya kamata a tallafa mishi. Yanzu a madadin ƙwaro, suna Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku a hira ta gaba. Bisalam.